Dalilin da yasa za a ba da wannan kyauta, tukuici ne wanda za a ba dukkan ɓangare-ɓangare na ma'aikata waɗanda suka kasance jajirtattu a cikin ƙasar nan. Kuma wannan tukuicin da za a ba da, kamar yadda aka shaida muku cewa ba wai tukuici ba ne iya a ce ƙarhe ne aka baka kawai, a'a, abu ne wanda zai zame ma na tarihi, wanda zai kasance ya zama kamar zakaran gwaji ne ga al'ummar da suke aiki don su jajirce su ringa yin aiki kamar yadda ya kamata. In ka kama daga ma'aikatar gwamnati da ma'aikatar kai da kai, wadda ake ce ma mutum ya ƙirƙiri ma'aikatar shi da kanshi, muna buƙata in dai yana da ma'aikata, a wani lokaci za mu je mu ce mushi ya ba mu jajirtaccen ma'aikaci nashi don mu bashi wannan kyauta ta karramawa. Ga ma'aikatan gwamnati, abin da ya sa muka ɗauki ɓangare-ɓangare da dama, dalilin shine don in aka ba wani saboda jajircewar shi, jama'a za su jajirce akan aiki don gina ƙasanmu. Saboda da dama za ka ga mutane suna sako-sako da aiki. Me yasa suke sako-sako da aiki? Ko ka jajirce ka yi aikin, sai kasance sai bayan mutuwarka za ka ji ana cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Mu kuma wannan abin da muka ɗauka wanda za mu karrama mutane, muna so ne lokacin da mutum ya jajirce yake aiki, tun yana raye ya ga da irin abin da yake yi, don mutane su ma su yi koyi da shi, mu gwada mushi lalle cewa shi jajirtacce ne akan aiki. Baya da haka nan, muna miƙa godiya ga 'yan uwa waɗanda suka kama mana, musamman ma'aikatu da dama waɗanda za mu ce sun kama mana cikin wannan tsare-tsare namu. Muna godiya da gwamnati goyon bayan da ta ba mu 100% akan wannan tsare-tsare namu na zakaran gwajin dafi wanda za mu yi na farko. Saboda wannan shine na farko da muka ce za mu yi wannan trophée mai suna Sadauki. Kyauta ce wadda ake ce mata Sadauki. Menene ma'anar sadauki ma? In Bahaushe yana ji zai ce menene sadauki? Mutum ne wanda za a ce a cikin mutane na daban. Shi yasa muka ɗauki wannan kalma ta sadauki muka sama wannan kyauta tamu da za mu ba karramawa ga ma'aikata waɗanda suka jajirce na wannan shekarar. Kuma muna miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka kama mana cikin wannan tsare-tsare. Muna godiya ga 'yan jarida da suka zo suka kama mana. Muna godiya da ƙungiyoyi waɗanda suka kama mana, sun zo sun amshi kiran da muka yi. Mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya taimaka. Kuma wannan abun ba komi ba ne, Nijar ce muka sa a gaba, saboda Nijar ta kasance kowa ya san me ya kamata ya yi don ci gaban ƙasar Nijar. Haza wassalam.